Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan ku kuma da sake kasancewa tare da mu a wannan tasha tamu mai suna Jaruma Hausa TV. Tashar da ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye masu faɗakarwa game da nishaɗantar da ku. A yau ma muna ɗauke ne da wani sabo kuma ƙayataccen labari namu mai suna Auren Ƙaddara, wanda Aisha Muhammad Sani ta wallafa. Kasance tare da ni Ummu Fadila, wacce za ta jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta ku danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Ai sauraro cikin nishaɗi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren Ƙaddara kashi na 1. Wallahi sai ka sake ta yanzun nan, ba zan yarda ba, na faɗa maka, ni dai bana son yarinyar nan dama. Cewar wata dattijuwa tana ta kumfar baki a tsakar gida. Mutane cike a gidan fam ana ta shagalin biki, amma tun daga shigowar matan nan komai ya watse. Amaryan ma da suke ɗaukar hotuna da ango sun yi sumar tsaye. Kuka kawai Faruk yake yi domin baƙin cikin abin da yake damunsa. Ci gaba da jawabi wannan tsohuwar ta yi tana ta faɗa, wallahi sai ka sake ta ko na tsine maka albarka. Haba, ni na taɓa ganin naci irin wannan kuwa? Durƙusawa ƙasa Faruk yayi yana faɗin, dan Allah Hajiya ki yi min rai. Wallahi ina son Sakina, ba zan iya rayuwa ba idan babu ita. Ki taimake ni ki bar ni da ita. Tsawa ta daka masa tare da faɗin, wallahi tallahi ba fashi sai ka sake ta. Ai ga matarka can a gida, wato kai baka son zaɓi na sai zaɓin kanka ko? To wallahi kaga daga kai har waɗanda suke asirce kan kun yi kaɗan a wannan karan. Tuni gida ya kaure da koke-koke ƴan uwa da abokan arziki tun ba kanwar Sakina ba da tafi kowa zub da hawaye. Sakina kuwa bin ƴan uwanta take yi tana ba su haƙuri, ita da za a bawa amma ita ke ba su, domin kuwa ita kam zuciyarta a ƙone take, kukan zuci da kuncin zuciya kawai take fama da shi. Yayin da maza ne suka shigo domin jin hayaniyar da suke yi tun daga waje. Ya Usman na zuwa ya ce, an ce ka sake ta ko ana dole ne, mu ma fa muna son ta, wannan wulakancin ya zo ƙarshe. Ka sake ta kawai kowa ma ya huta, mun gaji da wannan wulakancin. Ya idan Allah ku yi haƙuri, ina son Sakina, kar ku raba ni da ita. Hajiya dai ta dage sai Faruk ya saki Sakina. A wannan lokacin an fi awa 2 ana abu ɗaya har sai da baban Sakina ya shigo cikin maganar. Haba, na gaji da wannan masifa, in dai ina raye daga yau ba kai ba Sakina, kuma ka bi umarnin mahaifiyarka, kowa ma ya huta. Haba jama'a, cewar baba. Faruk na faɗa maka ka sake ta ko na tsine maka albarka, Hajiya ta faɗa tana ƙara karkaɗa kai. Faruk na kuka yana faɗin, Sakina na sake ki, na sake ki saki ɗaya. Gida ya ƙara kaurewa banda tashin aljanu da suma-suma ba abin da ake yi. Amma abu mafi mamaki shine Sakina ko a jikinta ba ko alamar hawaye. Bin yan uwanta ma take yi tana ba su haƙuri tare da faɗin, wannan shine auren ƙaddara ta. Ku daina kuka kun ji ko? Wannan shine aure na na ƙaddara. Hajiya na ganin ɗanta ya cika aikin da take buƙata. Fu ta bar gidan ita da ƴan koranta. Faruk kuwa sai da yayin Sakina suka fita da shi ta ƙarfi domin ya ƙi barin gidan mashi. Gaba ɗaya 'yan anguwa duk an fito, a ɓangaren Sakina kuwa zaune take banda tunanin duniyar nan ba abin da take yi. Bata san me ta yi wa mahaifiyar Faruk ba, ta tsane ta har haka. Da farko dai Faruk ɗa ne ga marigayi Alhaji Yusuf tare da mahaifiyarsa Hajiya Amina wacce take 'yar asalin Nijar ce. Almajiranci ya kai Alhaji Yusuf ya auro ta, sannan suka dawo mahaifarsu Bauchi inda har suka haifi Faruk tare da ƙannansa guda biyu, Zainab da Hamza. A zahirin gaskiya Faruk saurayi ne kyakkyawa mai ji da kansa domin kamannin dangin mamansa yayo. Fari ne kal ga hanci, sannan ya gama karatunsa yanzu yana kasuwanci ne. A ɓangaren Sakina kuwa ya ce ga Alhaji Suleiman tare da mahaifiyarta Hajiya Maryam, tana da yayyu maza guda biyu, Awal da Aliyu. Sannan ƙannenta mata Maryam da Khadija. Sakina kyakkyawa ce ajin farko, ba wanda zai ganta bai kyasa ba. Zan iya cewa tsabar soyayya tsakaninta da Faruk har kamar suke yi abinka da fararen mutane. Soyayya ce mai ƙarfi tsakanin Faruk da Sakina, don zan iya danganta su da Laila da Majnun. Soyayyar su ta musamman ce kamar yadda suke suma na musamman ɗin. Abu ɗaya ne yake wahalar da Faruk da Sakina, mahaifiyar Faruk wadda ba ta son Sakina ko kaɗan. Yar budurwa na hango tare da wani saurayi tun daga nesa zaka fahimci cewa suna cikin nishaɗi irin na masoya. Faruk ne ya ce da Sakina, ni fa a gaskiya ba zan iya jira har sai kin kammala karatun nan naki ba. Kawai ki bani dama in fito a yi auren nan namu. Murmushi Sakina ta yi tare da faɗin, haba dan Allah hubbi, yaushe ma na fara makarantar da har zan ce da su Abba na gaja zan ajiye ta. Tuni Faruk ya murtuke fuska tare da faɗin, kenan karatu ya fi ni muhimmanci ko Sakina? Dama ni ba kowa ba ne a gare ki, yanzu kin fi son karatu a kaina kenan? Tambayoyi Faruk ya ci gaba da jerowa Sakina duk hanyoyin da zai bi don ganin ya watsar da maganar makarantarta.
Shi yake ƙoƙarin yi. Tun Sakina na ba su haƙuri har sai da ya sa ta aminta, ta ji maganar makarantar ma ta fita a kanta. Shikenan Hubbi, zan sanar da baba yau in na koma gida insha Allahu. Sannan na san za su ce ka turo, cewar Sakina. Da sauri Faruk ya ce, yauwa Hubbi na, shi yasa kullum nake ƙara son ki domin ke ta daban ce a cikin mata. In ana maganar mace ta gari aka same ki ai an gama. Murmushi kawai Sakina ta yi tare da faɗin, shikenan zan shiga gida, kaga dare ya fara yi. Zan yi kewarka. Ka sani cewa ina son ka kuma zan ci gaba da son ka har bayan raina. Faruk ya ce, fata na da burina a kullum bai wuce a ce na ga ranar da zan mallake ki a matsayin mata ba. Ni ma ina son ki, mu kwana lafiya. Tafiya yayi tare da juyowa yana ɗaga mata hannu, ita nan ma tana ɗaga masa har sai da ya shige motarsa sannan ta shige gida. Sakina na shiga gida kuwa ta tarar da kowa na a falo ana kallo. Durƙusawa ta yi a ƙasa, kowa ya ganta sai ya san da magana a bakinta. Mama ce ta ce, Sakina lafiya dai? Wasa da hannunta ta fara yi sannan ta fara da cewa, dama ina so ne na ajiye karatun nan nawa. Da sauri yayanta ya tashi tsaye tare da faɗin, me? Me yake faɗa, kina da lafiya kuwa Sakina? A raunana ta ce, daman Faruk ne ya ce wai zai turo iyayen shi. Tsabar takaici sai da yayanta Haidar ya kusa dukanta, baba ne ya dakatar da shi. Baba ya ce, Sakina kenan. Maganar dai kawai aure kike so kenan ko? Kai a sunkuye bata bada amsa ba, amma alamu ya nuna hakan. Baba ya ƙara da cewa, shikenan Allah ya kawo su, dama tun farko ai ba ni na nace ki karatun nan ba, ra'ayinki ne dama. Yaya Haidar ya ce, haba baba, ya za a ce wai ana biye wa yaran nan ne suna abin da suke so. Baba ya dakatar da shi tare da faɗin, ba komai, ai auren nata shine mafi alkhairi. Da ƙyar dai baba ya samu damar dakatar da Yaya Haidar, amma duk da haka bai aminta da maganar auren ba. Tun daga ranar Sakina ta bar zuwa makaranta aka koma hidimar biki, duk da cewa dangin Faruk ɗin ma ba su zo ba. A cikin kwanakin Faruk ya je garin su Nijar gun dangin mamansa domin aure ne ya kawo maman nasa Najeriya dama. Shirye-shiryen biki kawai ake yi ba wasa, domin kuwa yau take ranar ɗaurin auren Sakina da Faruk. An gama shirya komai tsaf, mutane sun taru a masallaci domin ɗaurin aure. A lokacin da aka gama jawabi tare da shirin ɗaura aure, wakilin Sakina na shirin amsa kenan ihun wata mata ya rikita su, wanda hakan ya sa komai ya tsaya cak. Cewa take yi, wallahi ba za a ɗaura auren nan ba, in kun ga an ɗaura to babu ni a duniyar nan. Hajiyar Faruk ce ke wannan kumfar bakin tare da faɗin, ba za a ɗaura ba, ba za a ɗaura ba na gaya muku. Faruk ya yi ƙoƙarin shawo kan mahaifiyarsa, amma ina ba dama, domin kuwa kamar ƙara ziga ta ake yi ma. Bata bar wajen ba sai da ta tabbatar komai ya watse an fasa auren, sannan ta ja ɗanta suka yi gida. Baban Sakina ne ya shiga gida jikin shi a sanyaye, yana shiga bai kula kowa ba ya nufi ɗakinsa, domin su kansu mutanen gidan sun ji abin da duk ya faru. Sannan kusan ma akan idonsa aka yi komai. Sakina kuwa zaune take ta rasa me ke mata daɗi a ce yau wai ranar ɗaurin aurenta amma a ce an fasa. Banda hawaye babu abin da ke fita daga idon ƙanwar Sakina, wadda duk ta fita a hayyacinta, wanda bai sani ba zai ce ma ita ce amaryar. Domin Sakina ta zauna ne kawai wadda a zahiri ta nuna ba abin da ke damunta, amma a cikin zuciyarta kuwa baƙin ciki ne a ciki fal. Haka taro ya watse. Sakina da Faruk kullum suna cikin waya, banda kuka ba abin da Faruk ke wa Sakina. Maimakon shi ya bata haƙuri, ita ce ta daure take bashi haƙuri tana lallaɓa sa. Misalin ƙarfe 4 na yamma Faruk ya zo ƙofar gidan Sakina. Kiran da yayi a waya a sabule ta fito ba tare da ta bari kowa ya ganta ba. Tana fita kenan sai ga yayanta Haidar kicibis da ita da kuma Faruk din yayi. Sakina ta shige gida da gudu domin ta san halin yayan nata, dama can ba san auren yake ba, bare kuma an samu matsala irin haka. Yayan Haidar bin Faruk ya kawai yayi da wani mummunan kallo, sannan ya bi Sakina suka shige gidan a tare. Duk da wulakancin da ake ma Faruk, amma hakan bai sa ya daina zuwa gidan Sakina ba, domin kuwa kullum yana gidan tare da roƙo akan a ƙara ba su damar auren Sakina, insha Allahu ba matsala a wannan karan. Yaya Haidar ya ƙi yarda fur tare da faɗin, wannan ai rainin hankali ne, tun yanzu uwarsa na wulaƙanta mu, ina ga an yi auren. Ni fa bana son, ban san wace iriyar zuciya ce da ke ba Sakina. Shikenan baba, a yi auren nan, amma duk abin da ya biyo baya ita ta jawo wa kanta, ni dai babu ruwana, cewar Faruk. Haka dai aka shiga da shirye-shiryen biki ba tare da Hajiyar Faruk ta sani ba. Faruk ya shirya tsaf domin zuwa garinsu don ya sanar da dangin mamansa maganar aurensa. Yana zuwa kan ma ya sanar da su a ranar suka aura masa ‘yar uwarsa, domin su daman asali a ka'idar su sai ka yi auren ‘yar kabilarsu da fari, ko da kuwa zaka ƙara aure ne. Haka aka ba mu Faruk aure da ‘yar uwarsa Subai'atu. Haka ya shirya domin dawowa gida a sanyaye akan zai so ya sanar da mahaifiyarsa kan ya zo ya tafi da amaryarsa.
Haka ita ma Hajiyan Faruk tana nan tana shirin aura masa 'yar ƙawarta. Shirye-shiryen biki kawai take, tana jiran ɗanta ya dawo ta aura masa wadda take so. Haka kuma dangin baban Faruk ma suna nan ana shirin biki da Sakina. Kar ku manta, an ba Faruk aure a garin su, sannan a nan Najeriya mamansa na nan tana shirin aura masa 'yar ƙawarta. Haka kuma shi ma da dangin babansa suna nan suna shirye-shiryen auren Sakina, kuma duk a rana ɗaya za a ɗaura. Ci gaban labari. Ba bashi kuwa ƙarfe 2 daidai aka ɗaura auren Faruk da Safiya, amma ba ango domin tsabar zazzaɓi da ya addabi Faruk ko ɗaurin auren ma bai iya halarta ba. Duk abin da ake yi kuwa ko da yana da lafiyar ma bai da niyyar zuwa a cewarsa. A haka dai aka gama shagalin biki a daddafe domin kuwa ango baya ta amarya kwata-kwata. An kai amarya Safiya gidan Faruk wanda daman can gidan mace biyu ne ya gina. Da ƙyar hajiyarsa ta tursasa shi aka raka sa gidan nasa. Sakina na zaune tana riƙe da waya tare da kallon hotunan da suka yi na pre-wedding picture da Faruk ɗin. A zahiri murmushi take, amma a cikin zuciyarta banda ƙuna babu abin da take ji. Misalin 12 na dare tana ta fama ta kalla ta ƙara kalla sai ga kiran Faruk ya shigo. Shi kanshi kiran da ta ga ya shigo murmushi ta yi kamar za ta kama, amma kuma sai da ta katse tare da ajiye wayar ta juya mata baya ma. Faruk bai gaji ba ya ci gaba da kira kusan sau 5 bata ɗauka ba, sai tunani ya zo masa ta hanyar yi mata text. Sakina, to kin san dai halin da nake ciki ko? Ko da a ce kalau nake bana iya rintsawa ba tare da na ji muryarki ba, bare a ce yau da nake cikin tashin hankali. Sakina, ina so ki sani ina son ki, dan Allah kar ki ce min kin daina sona. Ki ɗau wayata na ji muryarki ko zuciyata za ta bar ƙuna. Kuka Faruk yake yi yana wannan rubutun. Sakina na jin ƙaran message ta miƙe tare da janyo wayar tata, duban da za ta yi ne yasa jikinta yayi sanyi. Domin kuwa ita kam ta san tana matuƙar son Faruk ba na wasa ba. Hakan yasa bata jira ya kira ba. Da ta kira sa tare da faɗin, ka yi haƙuri hubbina, kar ka sa damuwa a ranka, ka ji wannan? Ita ce wannan, ita ce ƙaddarar aurenmu, kuma komai mai wucewa ne. Bana so kana sa damuwa a ranka, ka ji? Ka yi haƙuri don Allah, ta faɗa masa muryar ta a raunane. Tuni Faruk ya ji zuciyarsa ta yi fari, ya ce madalla da samun mace ta gari kamar ki. Insha Allah sai na mallake ki, mallaka ta har abada. Ina son ki Sakina, ina son kyawawan ɗabi'unki. Kin cika jarumar mata ta kowane irin namiji zai yi alfahari da ita. Murmushi Sakina ta yi tare da faɗin, ni ma ina son ka, sai an jima a jegun amarya ko? Kan Faruk ya ƙara magana tuni ta katse wayar tare da rufe idanuwanta. Safiya kuwa da ta ga abu dai bayi ba ne, Faruk na kwance a falo kan kujera tunda suka gama waya da Sakina ya zuba wa fuskar wayar ido domin hoton Sakina ne akan wayar tashi. Safiya na zuwa ta fuske wayar tare da faɗin, wannan wani irin iskanci ne? Wace amarya aka taɓa ma haka? Ka bar ni kamar wata gunki ina ta zaman jiran shigowarka? Faruk ya ce ya isa haka Safiya, ke kanki kin san ba san ki nake aka aura min ke ba. Ki bari na ji da damuwata, aure dai gashi an yi kuma kin shigo gidana, burinki da na mahaifiyarki ya cika. Don haka ki bar ni dan Allah. Mika hannu yayi zai karɓi wayarsa, ta bige masa hannu tare da faɗin, wai akan wannan karuwar kake wulaƙanta ni, da me tafi ni nema? Kalmar karuwar da Safiya ta kira Sakina da shi ne ya girgiza Faruk. Bai san lokacin da ya ɗauke ta da mari ba. Fuskar wayarsa yayi tare da shigewa cikin ɗakin ya rufo ƙofarsa. Sai ya bar Sakina jim domin ji ta yi gaba ɗaya gashi ta yi biyu babu. Gashi ya mare ta sannan ya shige ɗaki ya rufo ƙofarsa abinsa. Haka kuwa ta kwana akan kujerar falo tana ta kuka har ta gaji ta shiru. Da asuba Faruk ya fito da alwalarsa tare da nufan masallaci domin yin sallah, ko kallon inda take bai yi ba. Bari ya mata magana. Daga masallacin nan ba inda Faruk ya nufa sai ƙofar gidan Sakina. Tun gari bai haske ba har gari yayi haske yana cikin motarsa banda kallon ƙofar gidan da tunani kala-kala ba abin da yake yi. Daukar wayar sai yayi tare da kiran Sakina a waya, aiko tana gani ta daga, yace to yana ƙofar gida ne. Da sauri ta zura hijabinta ta fita. Maryam ta ce anti Sakina ina zaki da sassafen nan? Sakina ta ce abu zan karɓa a gidan Hafsa. Da sauri ta fice tun kan wata tambayar ma ta biyo baya. Tana fita ta hango motar Faruk, ƙarasa ta yi da murmushi. Tana zuwa Faruk ya fare mata murmushin shi ma. Murmushin ya fare mata shi ma mai kama da yaƙi. Murmushin da ba a taɓa rasa shi a fuskar Sakina shine dai ya bayyana tare da ita. Tare da faɗin haba hubbina sai ka ce ba namiji ba, kar ka bani kunya mana. Faruk ya ce haba Sakina, ya ba zan yi kuka ba, kina gani fa Hajiya ta dage sai ta raba ni da farin ciki na. Na farko ta sa an fasa ɗaurawa, sannan kuma an ɗaura ma bata bar ni ba. Ta sa na sake ki, gashi ta aura min wadda take so, Haka ma ƴan uwanta sun aura min wanda suke so, wai duk hakan bai isa a ce an bar ni ma na bi zaɓi na ba. Da kuka yake maganar tsabar takaici da ɓacin rai. Sakina ta ce, ba mu da wata manufa da ya fi mu bi umarnin iyayenmu. Bin na gaba ka san bin Allah, in dai Allah ya kaddara ni matarka ce, to ba makawa sai mun yi aure, ko da kuwa za a ci gaba da rusawa ne, dole su gaji su bar mu. Goge hawayensa yayi da hankicif wanda yake hannunsa tare da faɗin, nagode Sakina, ki kula min da kanki kin ji, ki shiga gida kar a zo a gan mu a samu matsala. To shikenan, ka yi haƙuri hubbina. Na san zan yi missing ɗinka, cewar Sakina kafin ta shige gida. Da ta shige gida da saurinta, shi ko bai tafi ba a lokacin, sai da ya ɗan jima yana tunani akan irin rayuwar da yake yi shi da Sakinarsa. Wani saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.